Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar tawa, inda wannan malamin yake cewa zai iya zuwa wato ya yi lacca a cikin wato coci, sannan kuma wato ya yi sallah idan lokacin sallah a cikin coci, inda yake cewa ƙwarai da gaske Allah ma ya yabi waɗansu Kiristoci mabiya addinin Kirista da ya ce suna da wato zaman lafiya, waɗansunsu a cikinsu suna neman zaman lafiya, sannan idan suka kalla gaskiya sukan karɓe ta. Shin me za ku ce a game da wannan malami da ya faɗa? Ƙwarai da gaske Allah zai karɓi sallanka idan ka yi a coci, ka yi da kyakkyawan wato niyya, sannan kuma shi Allah wato abin zuciyar mutum yake dubawa, ba wai abubuwan da kake yi physically ba ko kuma ka yi shi don riya. Fatanmu Allah sa dai mu dace, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, da zarar mun saki sababbin bidiyon ku za ku kalla.
Ni na yi imani da Allah zan iya zuwa cikin coci in je in yi lakca ta zaman lafiya tsakaninmu da su, in jawo hankali, in yi nuni, kuma in lokacin sallah ya man a cocin in ce su kawo man buta in yi alwala, in shi da darduma a wurin in yi sallah a cocin. Kuma na yi imani da za su kawo, saboda Ƙur'ani ya ba mu labarin, ya ce mana wasu daga cikin Kiristoci mutane ne masu son zaman lafiya. Allah ya yabe su da cewa ba su yin girman kai in sun ji gaskiya. Ku je ku diba Suratul Ma'ida, wannan surar da muke karantawa, za mu tadda aya nan gaba. Wannan sura ta 5 aya ta 82 zuwa ta 83. In ma sun ki fassara muku ku Kirista, ku nemi Ƙur'ani mai fassarar Turanci, ku diba sura ta 5 aya ta 82 zuwa aya ta 83. Allah ya ce zalika bi anna minhum, lallai daga cikinsu su Kiristoci, Allah ya ce ƙissisina, wannan fa a Ƙur'ani, Allah ya ce ƙissisina akwai manyan malamai, shine ƙissisinan, akwai malamai wa ruhbanan kuma da masu yawan ibada. Sai Allah ce daga cikinsu akwai waɗanda wa annahum la yastakbirun, ba su yin girman kai. Wa iza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da aka saukarwa manzo, sai Allah ce tafidu a'yunahum, an tafidu, Allah ce tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanuwansu suna yin hawaye mimma arafu min al-haqqi, saboda abu
Wanda ya halicci maman Yesu.
Shi ne ban sani ba.
Baka sani ba kuma? Ya baka sani ba yake? Ba a sanar da ku bane?
Na tambaye su. Sun ce wannan wuri yana nan a duhu.
A duhu kuma? Ku ne a duhun ko su ne a duhun ku?
Eh to, wanda yana ɗauke da cocin ne na tambaye shi.
Sai ya ce maka me?
Ya ce wancan wurin yana duhu.
Kaga kenan akwai Allah kenan bayan Yesu.
To ni kuma a gani na ba gaskiya wurin nan wurin.
Ba gaskiya? Yesu ne Allah kenan?
Yawa.
To shi ne aka ce waye ya halicci maman shi? Ne shi ne Allah.
An ce Yesu ba shi da mama.
Eh?
Ba shi da mama.
Waye Maryam ba maman shi bane?
Maryamu, Yesu. Mama shi ne Maryamu.
To ita waye halicce ta?
Inda ya dame ni kenan.
Ban ga inda ya dame ka ba. Kenan akwai Allah kenan. Mahalicci wanda ya halicce ta.
Da fatan dai kun ji abin da wannan bawan Allah yake faɗa, sai dai da bisa alamu ba a faɗa musu gaskiya a cikin coci. Ba kamar yadda addinin Musulunci ba, ba a ɓoye ma komai, komai ana faɗa ma. Idan aka ɓoye ma to ƙwarai da gaske sai ya bayyana. Haka addinin Musulunci yake, addini ne na gaskiya da gaskiya. Wato babu wani kwalo-kwalo ko kuma rigi-rigi a cikinsa. Fatanmu Allah sa dai mu dace. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.